To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke tare da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Leadership a Yau, wadda ke fita a kowace rana. Yau kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. Da Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Salamu alaikum.
To kun za mu cewa da manyan labaran shine wato kalaman da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari na cewa ai daga satar ɗalibai da aka yi na Jangebe da ke jihar Zamfara ɗin nan, babu sauran sake satar ɗalibai da za a yi a ƙasa. Sannan kuma akwai magana da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa ai wannan allurar ta corona da ake sa ran isowar ta a yau ɗin nan Talata, ba ita kaɗai ce za ta shawo kan irin matsalolin da annobar COVID-19 ta haddasa a Najeriya ba. To da farko dai bari mu fara da shi abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, inda shi shugaban ƙasa kusan kamar yayin wannan kalaman ne a fusace, wanda ya ce ai daga wannan satar ɗaliban da aka yi na wannan makaranta ta Jangebe da ke jihar Zamfara, ba za a ƙara fuskantar irin wannan matsala ba a nan gaba. Ya ka kallaci wannan furuci?
To, ka san kullum idan aka yi ta abubuwa suka yi ta faruwa, suka yi ta faruwa, suka yi ta faruwa, kuma aka yi ta maimaita abu ɗaya, to a ƙarshe dole a canza salo, a fito kuma da wasu kalaman. A baya abin da muka saba jin shugaban ƙasa yana faɗa shine ya girgiza, ko ya kaɗu, ko ya jimami, ko ya tausaya, da sauran makamancin waɗannan kalmomi su ya fi faɗa idan al'amura irin waɗannan sun faru. Amma a wannan karan sai kuma ya faɗi kalmar da take ta aiki ce, ya ce daga wannan shine na ƙarshe. To gaskiya magana ce wacce za ta kaɗa tunanin mutane, ita kuma kaɗuwar da yake yanzu mutane za su kaɗu saboda tunanin to wace hanya za a bi wannan abin ya tsaya ya dakata. To amma ka san an ce wai idan ka ji makaho ya ce mai wasan jefe-jefe, to wataƙila ya taka dutse ne.
Amma misali kusan su al'ummar ƙasa ganin irin wannan matsala ba yau ta fara faruwa ba, ta faru a jere kusan ko a kwanan ɗin nan ma bayan na katsin da aka yi 'yan watanni kaɗan da suka shuɗe, ɗan mako kusan guda da ya wuce mun ga abin da ya faru a jihar Neja, wanda kusan su a abin ma karo biyu aka yi, sannan kuma ga jihar ita kanta Zamfara.
Zamfara ma an karɓo mata, ina jin washe gari ne kuma sai aka samu wannan kitsin na Jangebe.
da abubuwan da To sai wannan sai a ce a duk inda kan ne kana ganin gwamnatin har ta riga ta shirya na sace kawar da wannan al'amari kenan? Idan kuma ta shirya, kamar wani irin baka gani akwai buƙatar a ce al'ummar ƙasa sun fara gani a ƙasa irin matakan da aka ɗauka?
To wataƙila tun da ya faɗi wannan magana dole ne a bashi wato abin da ake cewa benefit of doubt. Dalili shi ne saboda a wannan karan in ka kula an canja shugabannin tsaro, abin da aka yi ta kuka, aka yi ta kuka, ana ta kira.
Amma duk a bayan an riga an canza su ne aka ɗauke na jihar Niger ɗin har sau biyu, kuma aka zo aka ɗauke na jihar Zamfara.
Duk da haka a ba su damar magani magani zai iya faruwa. Ai a zamanin waɗancan shugabannin tsaron bai taɓa faɗa wannan kalmar ba, ya ce daga wannan ya shine na ƙarshe. Sai a zamanin waɗannan sababbin shugabannin tsaron ya furta wannan kalama. To bari mu gani, ai rana ba ta ƙarya. Sai a yi haƙuri a gani shin wannan kalaman nasa za su iya aiki ko ba za su iya aiki ba. Ƙasar nan dai ga ta nan, makarantu ga su nan, kuma inda matsalar take shine zai iya yiwuwa a daina kwasar ɗaliban makaranta, amma ba za a ce tsaro ya samu ba don an daina kwasan su matuƙar an rufe makarantun ba a zuwa. Kamata ya ce makarantun suna buɗe, ana zuwa ana karatun, kuma an samu tsaron da ba za a iya zuwa a ɗauke su ba. Haka ya kamata. Gashi nan kaga ta Kano da ba taɓa yi ba, jihar Kano an rufe makarantun duk da suke kan iyakokin Kano da suke wajen gari, waɗanda suke na kwana ne. To banda waɗannan kaga jihohi da yawa sun yi wannan abun. Saboda haka so muke yi mu ga fatan da muke ga yadda shi shugaban ƙasa ya bugi ƙirji, za a zo a buɗe su, za a ci gaba da karatu.
Ko da za a ɗan yi adjusting wani abun, za a yi adjusting ɗin, amma a ci gaba da karatun, sannan kuma ba tare da an kuma zuwa an kwashe su ba. Wato abin ne yana kama da kamar za ka ce su waɗannan masu 'yan bindigar al'amuran nasa ya zama kamar na Boko Haram. A aƙidar da aka sani, 'yan Boko Haram ne ba sa son a dinga yin karatun boko, shine asalin ma kalmar Boko Haram da. To su ma waɗannan 'yan bindigar zuwa suke yi makarantu suna kwaso wannan. To kaga magana sai kaga ta yi kama da ta abin da gwamnan Nasarawa ya faɗa yake a ƙarshen makon yake cewa 'yan Boko Haram sun mamaye jiharsa, sun fara mamaye jiharsa. To kaga ya faɗi wannan kalmar, sannan ana ta bi makarantun da ake makarantar boko ana kwasa 'yan mata. To sai kaga abin yana kamar ya canja, ya tashi daga kamar ya ma wuce 'yan bindiga kaɗai, kamar akwai hannun Boko Haram a ciki.
Kamar an canza salo.
To saboda haka ba mu sani ba ko yanda misali aka fahimci hakan, ko sun gano wani abu da za su iya yin ɗaukar wani matakai da za su hana akwai da za su ƙwarai da gaske, da ana ta magana cewa a dinga samar da bayanan sirri, bayanan sirri za su yi tasiri.
To misali Ko akwai wasu ko wasu bayanan sirri da an gano da kuma san inda za a magance su.
To ba mamaki akwai wannan. A yanzu dai a zura ido a gani zai
To misali duk da hakan ma dai akwai rahoton da shi kwamitin da shi shugaban ƙasa ya tura na musamman ƙarƙashin jagorancin wato ministan kula da harkokin sufurin jiragen sama Hadi Sirka ya je jihar Zamfara, kuma sannan ya jajanta wa ita kanta gwamnatin, kuma ya bayyana irin matakai da ta kanta gwamnatin tarayya take ɗauka, kuma ko da ya zo ya zo shugaban ƙasa da rahoto akan abin da ya shafi sha'anin harkar Zamfara. Kusan bayan wannan rahoton ne ma kusan wannan kalamai aka ce ya riga ya fito. Sannan kuma a jihar Zamfara mana tunanin kamar akwai wasu abubuwa da aka riga aka gano, wanda kima gwamna ce da aka riga aka bayyana kusan abubuwan da suka faru zai ba da mamaki.
Cewa ma shi gwamnan cewa ya ma san waɗanda suka sace ɗaliban Jangebe.
To amma idan ya san kina ganin
Ya ce kuma an faɗa a mutane za su girgiza.
Akan waɗanda suka ɗauki wannan mataki. To saboda haka ka ga wani yana alamun cewa yanzu ta kanta gwamnati ta riga ta san su wane ne suke da hannu akan wannan abu. To idan haka ne, kana ganin irin mataki ya kamata ce zuwa yanzu gwamnati ta ɗauka?
To ni yanzu wannan magana da ka faɗa ta ministan sufuri ta sa na ɗan kare kaɗan, domin ka san kalmar cewa daga wannan karan an daina satar a ɗalibai daga kan Jangebe. Shi ministan sufuri da ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya wacce Buhari ya tura, shi ne ya faɗi wannan kalmar. Ya ce tunda amma ka san da yawun shugaban ƙasa zai magana. To fatan da muke shine Allah ya sa ba a rabbakinsa ya ci masa albasa ba. To ta yi ba shi ya faɗa ɗin ba, wataƙila garin zance ne ya fito da wannan magana. To amma muna fata dai hakan ta tabbata ko ma ta yaya ne.
Irin abubuwan da suka faruwa. To amma misali mun san tun kamun a kai ga wannan yanayi akwai batun sulhu wanda ke gwamnan jihar Zamfara yana ɗaya da cikin gwamnoni wanda yi gaba-gaba akan batun a ga an yi sulhun nan da 'yan ta'adda. Sai kuma ga wannan kusanci wannan bala'in kwanan kusan jihar ya afkawa. To kana ganin kamar da ta kanta gwamnatin tarayya ta dage cewa babu maganar sulhu. Bisa irin abubuwan da ke faruwa, kana ganin gwamnatin tarayya za a iya cewa tana da hujja mai ƙarfi ne akan cewa 'yan ta'adda nan ba za a yi sulhu da su ba, gwanda a yaƙe su, ko kana ganin tunda dai abubuwan gasu dai ƙara yawa suke, batun a canza tunani a sulhun nan shine mafita?
To kamar yadda na sha faɗa ko na taɓa faɗa, gwamnati dole a aikace za a ga ƙoƙarinta. Kamar ba layin gwamnati ba ne layin sulhu. Layi ne na malamai, sarakuna da sauran masu faɗa a ji waɗanda ba shugabanci suke ba.
Kamar yadda shi wannan malamin addini ya ɗauko sai a bashi ya ci gaba a goya mar baya ko
Kamar yadda Malam Ahmad Gumi yake. Su ci gaba da shiga dazuzzuka, su ci gaba da bin jama'a, su ci gaba da bin al'umma, suna jan hankalinsu akan su daina. Ita kuma gwamnati ci gaba da ɗaukar matakan tsaro, matakai na aiki su ya kamata ta fi ɗauka. To saboda duk abubuwan matsala ita ce wato rashin abubuwan sun ƙi su nasarar da ya kamata. Sai ga kamar da wannan malamin shi ya zo yake ta ƙoƙarin shi da Dr. Ahmad Gumi yake ta ƙoƙarin ai sai ganin abubuwan nasa shi a layinsa abin yana nasara. Tunda yana iya sa su daina abun, Iya waɗanda ya samu ɗin kuma suna iya bin maganarsa. Amma ita gwamnati tana faɗan, tana sulhu, tana abubuwa, amma
kuma ce ko shi malam ɗin 'yan ta'addan suna jin maganar sa yana sa su bar wani abu. Kaga kwanaki ba da ɗaya ya je jihar Zamfaran nan kuma ya shiga dazuzzukan nan ya ga 'yan ta'addan nan. Sannan kuma da kanin ƙara zuwa ya wuce jihar Niger lokacin da aka kame wannan ɗaliban na wannan kankana abin na Kagara.
Na Kagara.
Eh, can ma kuma ya ƙara shiga dazuzzukan nan, can ma sake gana da 'yan ta'addan nan. Bayan ya fito 'yan kwanaki kaɗan na Kagaran nan aka bayan an saki wani kuma an zo ƙara kama wasu.
ake ta samun waɗannan Ƙwarai.
Sannan kuma jihar Zamfara aka zo aka kama ɗaliban da ba ta ɗiba su masu yawa irin wannan tsakanin ba.
Shi yasa na ce maka ai za ka ga waɗanda ya je shawo kan nasu su sun miƙa wuya, ta yi wasu ne. Shi sa a gaya maka aiki na gwamnati ne. To shi yasa na ce maka su ɓangaren malamai da sarakuna da sauran mutane masu martaba a cikin ƙasa, kira ne nasu. Waɗanda suka je suka yi kira za ga sun haƙura, sun zo sun ba da makamai, kamar yadda shi malamin an gani sun zo sun ba da makamai da sauransu, amma dole akwai bijirarru. To irin waɗannan aiki ne kuma na gwamnati ta tabbatar da cewa ta hana, kuma waɗanda aka kama ta hukunta su. Amma in ka kula, ni har yanzu ban ji ana cewa an kama wani ɗan garkuwa da mutane ko ɗan bindiga an hukunta shi a kotu ba. Ni har yanzu ban ji ba duk tsawon wannan lokacin. To kaga kamar gwamnati ba ta nata ɓangaren kenan.
Wato kana ganin ba a ɗaukar wato irin hukunci mai tsauri.
Eh mana. A lokacin gwamnatin mulkin soja ta Buhari, a filin Allah aka dinga fito ana kashe 'yan fashi. Waɗannan mutanen su ma an kama su, gwamnati ya kamata a dinga ɗaukan matakan da za su zama izina akan wasu. Amma su dai waɗancan masu ruwa da tsaki a cikin al'umma su ci gaba da jan hankali da kira. Kar a ce wai sai Sheikh Ahmad Gumi shi kaɗai ne zai dinga yin wannan abu. Har sarakuna su fito su dinga yi, ba sai malamai kaɗai ba. Malamai su fita, sarakuna su fita, duk wanda yake da wani faɗa a ji a cikin al'umma ya ɗau wannan responsibility ɗin na kira da baki.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kusan gargaɗi ne da ta gwamnatin tarayya ta yi na cewa a wato wannan allurar rigakafin da ake sa ran shigo ta a yau Talata ɗin nan ba ita ce kaɗai za ta shawo kan matsalolin da ita kanta annobar ta COVID-19 ta haddasa a Najeriya ba. Ya kallaci wannan gargaɗi?
Eh to, ka san gargaɗi ne wanda tabbas haka yake kusan. Domin idan ka duba, ai COVID-19 ba wai cuta kawai ta dinga kawowa ana kamuwa da ciwo a rashin lafiya a tashi ko an mutu ba. Ta karya tattalin arziki, ta hana, ta samar da rashin aikin yi, kai za a iya cewa ta samar da rashin tsaro ma. Domin bincike ya nuna cewa a lokacin da ake wannan kullen an yi ta samun yawan fyaɗe ma. To kaga shi ma wani abu ne wannan. An yi ta samun yawan fyaɗe, to kaga waɗanda aka yi fyaɗe a wannan lokacin ya rayuwarsu take yanzu? Wannan rigakafi da aka samu ba za ta maganta musu waccan matsalar da suka riga suka shiga ba. Rigakafi ba zai sa jarinka ya dawo ba ya kare. Aiki da ka rasa, rigakafi ba zai sa ka same shi ba. Saboda haka gaskiya ne akwai matsaloli da yawa. Baya ga wannan kuma, ka san ko da ita a Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran masana a duniya suna cewa wai rigakafin ba 100% za ta ba da kariyar da ake tunani ba. Har yanzu ba a da tabbas in za ta iya ba da 100%, sai dai ana ganin za ta iya ba da kariyar mai yawa. To kaga kenan baya ga akwai maganar samun allurar rigakafin, waɗannan matakai da ake ta faɗa kamar yana nufin a ci gaba da bin su, irin kamar na social distance, sa face mask, wanke hannu, za a ci gaba da yin su kenan.
To wannan dai allurar kusan miliyan 4 ce ake sa ran za ta fara shigowa. Bisa naka nazarin, kana ganin wani irin mataki ya kamata shi wannan kwamitin da yake da alhakin wato wayar da kai da kuma yaƙi da wannan annoba, kuma ƙarƙashin shi sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha? Mun ga irin taron manema labarai da kwamitin yake a kullum, kuma ana faɗakar da 'yan Najeriya kan irin nasarorin da ake samu da kuma irin ƙalubale da wasu abubuwa makamantan haka. Wani irin tsari kake gani ya kamata a ce kwamitin mai da hankali domin wannan allurar ma ta zo ta samu karɓuwa?
To, Gaskiya wayar da kai ne. Ka san ita wannan allura an ɓata ta da yawa. Mutane da yawa suna da zarge-zarge a kanta. To ita kanta cutar ma mutane da yawa suna ganin kamar akwai ƙarya a ciki ko akwai wani makirci makamancin wannan. To ni ina ganin allurar rigakafin mutane sun fi ƙinta ma fiye da zancen cewa akwai cutar ko babu. Don haka akwai jan aiki wajen wayar da kan mutane su ma karɓe ta. Kuma sannan miliyan 4, ko da yake an ce kasan farko ne, ai ta yi ma kaɗan. Mutane ana magana na yanzu 'yan Najeriya sama da miliyan 220 ake magana a wasu ƙididdigogin. To ya miliyan 4 me za ta yi? Ai ko da miliyan 20 aka fara za a iya cewa ba za ta yi komai ba tukuna.
To kila ko ana so a fara ganin karɓar abin ne tukuna, ba ka tunanin?
To na ga sun fito ma da wai kamar za ka registration ne online, mutum zai je ciki ya rijista sannan ya applying ya samu.
Idan kana so
To mutanen da basu ma yarda ita ba, sai an zo kuma an dora musu wahala.
Ƙa'idoji.
A yi ta kamar yadda ake polio mana. A duk da dai ta yi kaɗan tukunna, kuma yanzu sabuwa ce, babu production da yawa. Amma ya kamata tunanin gwamnati ya fi ƙarfi ga wannan cewa abu mutane a basu, ba wai su zo su nema ba gaskiya.
To batun da aka ce za a fara da shi shugaban ƙasa da kuma manyan makaraban gwamnati da gwamnoni, kana ganin hakan ba shine abin da ya kamata a ba, ko dai akwai canji ne?
Ma ji magani.
Da kyauta. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. A madadin shi bakon namu, wato Nasiru Gwangwazo, wanda gaya muku shine edita na jaridar Leadership da ke fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To mun gode madam.